A Benin City muka dira da tsakar dare za mu kwana, muka shiga wani hotel, aka kunna kiɗa. Gashi mun wuni tafiya, mun gaji, muna so mu yi bacci. Muka lallashe suka ƙi. Sai na fito, sai na doki wani tebur, na yi ihu haka, sai aka tafi da gudu aka kashe. Na ce ba a kashe kiɗan nan ba za a mutu na. Sai aka fara "Hausa man, Hausa man." Ce eh, to shikenan. Sai mai hotel ɗin ya fito, yana gidan shi yana kusa. Ya aka yi, Alhaji? Na ce mun wuni tafiya ne, mun zo za mu yi bacci kuma suna ta kiɗa, ya kamata 12 ta yi kiɗan su ya tsaya. Sun ce kwana za su yi, to ba zai yiwu ba. Sai ce to shikenan, don Allah ku yi haƙuri, ba za a sake kunna ba. Da sassafe ya zo muka zauna, yake cewa duk inda ka ji Bahaushe ya nuna ɓacin ran shi, to akwai zaluncin da aka yi. Sai na ce me yasa ka faɗa ka? Yace ka ganni nan, yace a Sabon Garin Kano nake zaune, ina da gida, ina da hotel. Yace kullum sai a kira mu taro, mutanen mu sai su ce ya za mu tsogali Hausawa? Yace muna cikin garin mutane kuma kullum saboda wauta muna cewa ya za mu tsogale su, in suka ritsa mu ya za mu yi? Ya ce shi ne sai wata ran a wurin taro na ce ni kuma na ga wannan shi ne aka gwasale ni, ni matsoraci ne. Shi ne na bayyana musu tsoro na karara, na sai da gidana da hotel ɗina, shi ne na zo na gina wannan. Shi kenan. Da kanshi ya ce ya ga haƙuri irin na Hausawa. In suka ce Hausawa ba wani abu suke nufi ba, Musulmi suke nufi. Sannan ku tuna wani kaset, wani wanda ya ridda, ɗan asalin Tudun Nufawa ne a Kaduna. Na taɓa fito muku da kaset ɗin. Ya faɗi irin cin mutuncin da yake yawo yana wa addinin Musulunci da Musulmi da malamai. Lokacin da ya zo ya tuba, sai yake faɗin cewa wallahi shaiɗan ne ya ɗibe shi, amma shi uban shi ne ma shugaban ƙungiyar Izala na Tudun Nufawa a Kaduna. Ya ce amma gaskiya ya gane cewa Musulmi suna da haƙuri. Hira suka yi da shi da Yusuf Ibrahim na Bauchi. Kaset ɗin yana nan, kuna so zan samu a fito da shi ku ji shi. Hira suka yake faɗi bayan ya dawo an yi muƙabala, ya bar addinin kafircin, yana faɗi a wurin shi ne yake faɗin wannan yaro da yake yawo a Jos, ana yawo da shi coci coci, ana cewa gashi ɗan gidan Abubakar Gumi ne, gashi ya zama Kirista. Duk wannan ane ne don tsogala ga Musulmi. Ya ce lallai Musulmi suna da haƙuri. Ku duba jama'a, yanzu a zo tsakiyar garin Kaduna a buga jarida a zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu jama'a, a cikin garin Katsina a zagi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ya yi daidai a ce a tsakiyar birnin Kano kafiri ya ɗauki Ƙur'ani izu 60 ya aje a toilet yana katsa kashi da shi? Wannan ba tsogala ba ce? Ko kun fahimta jama'a? Wannan yana bayyana me? Yana bayyana haƙurin Musulmi. A tsakiyar America kafiri ya ce shi saboda 'yanci da yake da shi yau ya waye gari so yake zai kona Ƙur'ani, kuma ya sa rana 'yan jarida su zo. Saboda 'yanci gwamnati bata isa ta hana shi ba, sai dai aka turo dattawa suka yi ta lallashin shi. Don Allah ka ga wannan abu 'yancinka ne, ba za mu hana ka ba, amma in kai zai ja mana matsala. Musulmi za su yi ta kashe mutanen mu a America, a kai kanka ma baka tsira ba, kaza kaza. Da kyar aka yi ta lallashin shi. Abin da zaka ce, duk inda zaka ga Musulmi ma masu haƙuri ko to koma bayan wannan ƙasar ne. Wallahi al'azim jama'a, ka kewaye ko ina, duk inda za ga Musulmi da haƙuri ko to za ka ga cewa na ƙasar nan suna da ƙarin haƙuri a bisa haƙuri. Yau wani irin cin mutunci ne ba a yi mana ba? Wani irin wulaƙanci ne ba a yi mana ba? Amma ko mutanen mu sai su haƙura. Goban aka zo aka ce to abin da ya wuce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, aka samu malamai suka dan jawo yan ayoyin su, shikenan sai a ture, sai a tafi.